Wato kin ga tun farko ba komai ne ya sa jikina ya mutu ba. Kar ki ɗauka wai ko iya zancen ki, a'a, ko kissa, a'a, ko kuma na fara tsoron cewar kin gaji da yi min magana. Wallahi ba wannan ba ne ba. Abu ɗaya ne kawai. Abu ɗaya ne tak ya sa na ji jikina gaba ɗaya jijiyoyina sun tsinki. Na shiga taitayina da kika kawo maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda gatansa muke ci duniya da lahira, wanda abokanmu ga nan da yawa sun mutu alfarmarsa suka ci, kuma mun ga alfarmar da suka ci. Allah ji kansu ya gafarta musu. To wannan magana da kika yi, kika ce manzo sallallahu alaihi wasallama bai kasance a cikin datti ba, kuma bai yarda da datti ba, kullum a cikin tsafta yake. Sahabbai wanda suka zauna tare da shi, Allah ya ƙara musu yadda, su kansu wanda suka tsaya suka jajirce suka tabbatar da addini har ya zo ya zuwa yanzu muke ɗan gurgura abin da muka tarar, ba su kasance a haka ba. To ni ɗinwa ko wani kamata ciki fal zunubi da zai ce zai zauna yana zama cikin datti ya ƙi bin maganar da ma'aiki ya ce abi.
Alhamdulillah mai gida, ka ce dai daga yau dai kenan sai wanka.
Yau ba ni ba datti, zan ci gaba da sallaba wanka da safe. Idan kafin fita kasuwa ki tuna mini kafin tafi tasha zan yi sallar walha, sannan in sake yin wanka, sannan in fita. A kasuwan ma tun da wajen wanka sai na sake da rana, in zan dawo sai na yi, in zan kwanta sai na yi.
To fa.
Daga yau na ɗau hanya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan sauyin yanayi hakan nan da wuri mai daɗi.
Duk mutumin da ya ƙi zancen ma'aiki ya shiga uku.
Ba kaɗan ba.
Sai wani kira.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.